Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ruƙuƙi wallafar Firdausu Musa Freedom. Kisan mai uwa da wabi aka yi a ƙauyen yayin da suka tattara mutane sama da 10 suka kora daji. Allah ya tsare su Dada da Baba Maɗe, babu abin da ya same su. Sai da komai ya lafa sannan ya dawo gurin su Unda. Ya taras ta jibga uban kashinta a wando kamar yadda Ungu ta faɗa masa. Wari ne ya karaɗe inda suke, ya taimaka musu suka duro cikin gida. Yana tambayar Ungu da ke kuka, "Menene ya same ki?" Ungu ta ce, "Babu komai." Unda ta ce, "Baba Maɗe, baka jin warin kashi?" Ya shafi kanta ya ce, "Ba na ji, Unda." Ta ce, "Dama ya zaka ji, hanci ɗan mitsit." Bai ce komai ba suka koma cikin gida, ya shigar da su ɗaki sannan ya fita cikin gari. Suka tattara gawarwakin jama'a waɗanda suka jikkata kuma aka tafi da su ɗan ƙaramin asibitin garin kafin gari ya waye a kai su cikin gari, domin har ga Allah babu mai iya bin wannan hanyar a lokacin. Da safe Unda ke tambayar Dada ina Iya, Dada ta ce, "Ban sani ba, ajiyar ta kika bani?" Kafin ta yi magana, Iyar ta shigo riƙe da zani. Unda ta zabga mata harara ƙasa-ƙasa, Iya ma ta mayar mata da martani domin tamkar abokan gaba suke. Duk da kasancewarta matar Baban Baɗe ita ma, amma ita Iya bata shekar da zuwa ba kuma tsohuwar ta ya aure ta. Unda ta ce, "Daga ina kike? Ni kam aradun Allah ina zargin matar nan Dada. Duk lokacin da 'yan dafin za su zo sai ka neme ta ka rasa, sai safiya ka ganta kamar tumakiya ta shigo riƙe da zani. Anya kuwa Dada ba ita ke ba su aron zanin da suke zuba bindigu idan za su shigo ba?" Dada ta buɗe mata baki tana hararta. Iya ta maka mata harara tare da tsartar da yawo. Ta saka kafa ta yi ƙwallo da bokitin robar da ke gabanta. Cikin rashin sa'a ya bugi kafar Unda bayan ta fashe. Aikam ta miƙe tsaye ta tungular da masarar da ke gabanta tana faɗin, "Dada, Murtala 8 da 10 kika sawo bokitin ki ko? A radun Allah sai ta biya shi. An ji an ce yarki da lafin ga buta nan kusa da ke ki fasa, wallahi ki cike Murtala 10 cif cif." Iya ta ce, "Uwarki ce yarki da nafin ɗin ba ni ba, waccan ba mai warin tsiya ita ce haka." Sam zagin bai damu Unda ba, ta riƙe ƙugu tana faɗin, "Yo ita ta sani, ni ina ruwana, kawai ki cike murtalar ki 10 in kama akuyar ki in kai wa Iliya mai nama." Dukkan abin da ake Dada tana zaune tana bakace, ita kan ba ta da lokacin su duka, burinta kawai ta gyara masarar kafin Ungu ta dawo ta kai mata niƙa, ta ɗaura tuwo ta shiga gidajen mutane gaisuwa da jaji. Iya ta rufe ido cike da masifa tana faɗin, "Ki fita ido na Mero. Na rantse da Allah idan baki yi wasa ba ni ce ajalinki, shegiya la'ananniya mara mutunci." Unda ta shiga tafa hannu tana faɗin, "Ni Iya, to Allah ya isa ki kashe ni, a radun Allah idan na dosa miki fatalwa ta kin shiga uku." Unguci ta shigo ta janye Unda yayin da Iya ke jifanta da alkaba'i, tsinuwa iri-iri. Dada dai bata ce komai ba. Ungu ce mai ƙoƙarin bawa Iya haƙuri lokacin da take faɗin, "Shegiyar yarinya ta addabi uban kowa a gari. Tun tana ciki an koya mata tsiya da iya shege, la'ananniyar 'yar iska. Ai ina da labarin duk matan da ubanki ke aure ke ce mai fidda su, to wannan karan sai dai uwar taki ta fita amma ba dai ni ba." Karab Unda ta ce, "Ni kam aradu da zaki fidda Dada da na gode, dan ita ke hana naɗa miki arnan duka a gidan nan." Iya ta kalle ta sosai tana tsaye daga ita sai buje babu riga kamar ta kife da kwando. Ranta ne ya ƙara ɓaci ta ce, "Ni zaki buga Mero? To idan kin fasa uwarki da taɓo ta haife ki ba jini ba." Ungu ta fuske ta kafin ta iya ba da amsa, ta tura ta ɗaki ranta a ɓaci tana faɗin, "Maryama, ki yi min shiru ki zauna a nan, idan kika fito to ni da ke ne." Ta ce, "Ni kam aradu bani zama kamar wata kuturwar amarya. To ki fito ɗin in ga wanda zai soyo miki jambaki idan Baban Baɗe ya aike ni gari." Unda zabura ta yi ta washe baki ta ce, "Da gaske yaya? Insha Allah, aradu zama zan yi." Ta jefa mata murmushin yaƙe, har cikin ranta take ƙaunar ƙanwar tata. Unda na zaune a ɗaki tana son fitowa amma tana shakkar kashedin Ungu. Sai ga Baba Medde ya shigo gidan, kayan jikinsa duk jini. Daga nan ta ji yana tambayar Dada buta. Ta yi karab ta fito ta bashi ta koma kusa da Ungu ta zauna tana faɗin, "Ai dai kin ji ya ce a bashi gora ko?" Ta gyaɗa mata kai alamun taji. Bayan ya wanke jikinsa ne ya shiga ɗaki ya canza kaya, sannan ya dawo tsakiyar gida ya zauna. Cikin tashin hankali yake ba wa su Dada labarin irin rashin imanin da suka aikata. Idanunsa suka kada suka yi jawur lokacin da yake faɗin haka gidan Buba a gabansa suka yi wa matarsa fyaɗe, sannan suka yi mata yankan rago bayan sun saka bindiga sun dagargaza nonuwanta. Sannan suka kora yaran shi 'yan mata guda biyu suka yanke musu ƙafa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda da ke faɗa kenan yayin da hawaye suke ban fuskarta. Wannan bala'in har ina? Don Allah ka yi wa Allah da manzansa mu yi ƙaura daga garin nan kamar yadda jama'a ke yi, Dada ta faɗa. A sanye ya ce, in yi ƙaura in tafi ina, in bar jama'ata? Ko kin mance ni ne mai gari? Ko kin mance da nauyin da Allah ya ɗaura min na kula da haƙƙin mutane? So kike in gudu in bar su? To kuma su yi yaya? Dada bata kuma cewa komai ba, ita kam Ungu mutuwar tsaye ta yi a gurin da take, jikinta na rawa. Yayin da Unda ta dafa gwiwar tana faɗin, Baba Medde, babu inda za mu je mu bar gonar mu, kawai Allah ya isa mu. To yanzu wa zai dafa mana shinkafar tunda sun kashe matar gidan? A sanye ya tambaye ta, wace irin shinkafa kuma Maryama? Shinkafa dai Baba Medde, tunda yana da kuɗi, kaga sai mutum ya je da kwanon shi da cokali. Kada ma a cuce shi da sunan babu kwano ko? Sai yanzu ne ya fahimce ta sarai, ya girgiza kai yana faɗin, Maryama kenan, ki kiyaye ranar da za a zo cin shinkafar a gidanku, a ranar ke ba za ki iya ci ba, jama'a ne kawai za su ci miki. To he me Baba Medde, a radon Allah sai na ci kowa ɓoye ne, su ma su zo su ci, banza ce ta faɗi. Ya shafa kanta cike da tausayinta ya ce, ƙwarai kuwa banza ta faɗi Maryama, banzar da har ki mutu ba za ki manta da ita ba. Dare ce ta hana ta bashi amsa ta hanyar umarta ta da faɗin, je ki ɗauko 50 ki amso mini kuka da daddawa a gurin iya. Ni kam a radon Allah ba a siya a gurinta, gwamma in je gidan Sahari in sawo miki duk tsadar su. Baba Midda ya ce, ta dawo ne? Ta dawo a rado, riƙe da zani kamar mayya. Unda ta bashi amsa kamar tana jira. Yayi mata kallon kashedi, ta yi gum tana haɗiyar yawo, ya ɗaga murya ya kwala wa iya kira, Hanne. Daga ɗaki iya ta amsa, iye kira kake yi ne? Ya yi banza da ita sai ga ta fito riƙe da cinyar kaza a hannunta tana ci. Ya kalle ta cike da tuhuma ya ce, ina kika je ne? Duk tashin hankalin jiya ban ji motsinki ba, sannan yanzu kin fito da nama a hannunki, to ina kika same ta? Iya ta fashe da kuka ta ce, dama ya za a yi ka je ni malam? Bayan ba ta ne kake yi ba, hankalinka na ga matarka da 'ya'yanka. Allah ya sani bambancin da ake nuna min a gidan nan ya ishe ni. Ina jin harbin bindigar nan na nufo ɗakinka, sai na ga kayi ɗakin Ade. Na kwala maka kira amma ka yi watsi da ni, ka je ka ɓoye matarka da kuma 'ya'yanka, ni banza ko oho. Haka na shiga daji na samu bishiya na hau da ƙyar na tsira. Ta ci gaba da shishshekar kuka abinta. Shiru yayi yana tunani. A nasa sanin bayan ya ɓoye su Unda ya je ɗakinta amma ba ta nan, sai ya koma ga Dada. Ya limshe ido kawai, kuma shi har ga Allah bai ji lokacin da ta biyo shi tana kiransa ba. To ko dai dan yana cikin tashin hankali ne shi yasa bai ji ba. To idan haka ne gaskiya bai kyauta mata ba. A sanye ya ce, na je ɗakin ki amma ba kya nan. Ta ja majina tana matsar ido ta ce, zan zauna ne jiran ka har a cin mani? Allah ya sani ba a yi min adalci ba. Ya ce ki yi haƙuri. Unda ta ce, kar ma ta yi haƙurin mana. Kallo ɗaya ya yi mata ta shiga taitayinta. Yayin da wayar iya da ke cikin kwagiranta ta ɗauki ruri, ta yi gaba tana sharɓar majina, tana shiga uwar ɗaki ta yi masa gwalo tare da yatsa na fuska, ta ɗauki wayarta ta duba, ta ga foton kai ne guda biyu, a take ta gane mai kiran, saboda ba boko ta yi ba, ta symbols take ganewa. Ta kanga a kunne ta koma can ƙuryar ɗaki ta tsaya tana kallon tsohon cabinet ɗinta ta ce, haba Tsidu, na ce a daina kira na sai dai ni in kira ko? Daga ɗayan ɓangaren aka ce an ji. Iya ta ce, to yaya aka yi? Uban 'yan matan nan biyu da kika sa jiya muka ɗauka nawa ne farashinsa? Iya ta gwalalo ido waje tana faɗin wa, wallahi kar ku yi masa da sauƙi, yana da shanu sun fi 20, sannan bara duk garin nan babu wanda ya kai shi noman barkono, kuma har yanzu bai kai kasuwa ba. Ai ko miliyan 5 kuka yanka a radon Allah za su fito, sannan ga katuwar gonarsa, ita gonar za a samu mai siye ne? Ta ce ba za a rasa ba, ku kwantar da hankalinku kun ji, idan an ɗaga an samu mai saye zan sanar muku da wanda ya saya. Unda da Baban Bede ya turo ta amsar kuka ta kurma ihu tana faɗin kan uban nan, nan ta fita da gudu tsakar gida. Iya ta saki wayar a ƙasa cikin tashin hankali ta bita tana kwala mata kira. Ke Maryama, Mero, mai rakina ina ne? Bata juyo ba, sai da ta kai gaban Baba Medde, sannan ta tsaya tana haki tana faɗin an shiga uku an lalace. Baba Medde ya ce lafiya kuwa? Kai tsaye ta ce a radun Allah iya munahuka ce. Ya daka mata tsawa ya ce ke Maryama ki kiyaye ni, menene ya faru? Unda ta ce na kiyaye ka Baba Medde, amma can na ji tana waya tana faɗin ba a rasu ba, zan hiɗi ku kwantar da hankalinku. In ba tana munahuka ba, mutum nawa ne ya rasu a garin nan Baba Medde? Iya ta sauke ajiyar zuciya tare da fashewa da kuka lokaci guda tana faɗin yanzu ni kike zagi Mero, na yi lalacewar da zaki zage ni a gaban uwarki da ubanki kuma babu matakin da ake niyyar ɗauka, yanzu fi sabilillahi dan na ce ba a rasu ba har na yi laifi, shin ni na sani ne?
Ni da ke ta kaina ina na san abin da ke faruwa. Na gaya muku a ɗimauce na dawo gidan nan. Dama ka kawo ni gidan nan ne don aulakanta ni? Na shiga uku ne Hanne. Ko dan ban taɓa haihuwa ba ne. Wani mari Baba Medde ya ɗauke unɗa da shi. Ta tuntsira gefe ɗaya ta fashe da kuka. Ita dai ta san iya munahuka ce, amma ta mance kan maganar da ta ji. Ya nuna ta da yatsa ya ce, "Ba ta haƙuri." Cikin kuka ta ce, "Ni kam aradun Allah ba ni ba ta haƙuri bayan nike da gaskiya ta." Ya daka mata tsawa ya ce, "Zaki bata ne ko sai na ƙara miki wani?" Ta maka wa iya harara tana faɗin, "Sai ki yi haƙurin ai, ba don nike da laifi ba, sai dan Baba Medde zai ƙara kamtsa mini mari." Ta kwasa da gudu ta fice daga gidan. A ɗaya ɓangaren kuwa sun raye daren su cikin so da ƙauna haɗi da mararin juna, domin dukkan abin da ake buƙata gurin ma'aurata sun mallake shi. Da asubahi ya buɗe fararen idanuwansa bisa fuskarta, ya kunna fitilar wayarsa yana ƙare mata kallo. Baya jin har gaban abada zai iya barin ta ko daidai da rana ɗaya, zai yi haƙuri da ita ya jure komai nata, saboda yana son ta so na har abada. Ya limshe ido tare da kai santala santalan yatsunsa masu tsananin taushi ya gyara mata lallausan gashin kanta da ya wargaje. Dan murmushi ya saki yana kallon bakinta, ya kai hannu ya shafi tausasan labbanta tare da sumbatar goshinta, sannan ya janye ta daga jikinsa ya gyara mata kwanciya ya rufe ta da bargo. Jin sanyi na ƙara yawa ya shiga ban ɗaki ya yi wanka haɗi da alwala, ya fito ya zura jallabiya ya kabbar sallah. Bayan ya gama har da nafila raka'a biyu sannan ya yi azkar ɗinsa. Kafin ya matsa jikin gadon ya hura mata sassanyar iskar bakinsa da ke kamshin minti. A hankali ta buɗe idonta tana zumburar baki. Ya sakar mata lallausan murmushi yana faɗin, "Morning pie." Ta mai da ido ta rufe tana faɗin, "Morning." Ya ce, "Sallah." Ya tsina fuska ta yi ta ce, "To." Ya fita cikin annashuwa ya shiga kicin domin haɗa musu breakfast. Yau so yake yi ƙarfe 7:30 ya zamana yana cikin banki saboda akwai student da ke tururuwar buɗe account saboda scholarship. Don haka ya dafa musu ruwan zafin da ya sha citta, kanumfari, lemongrass, na'ana'a ya juya a cikin flask. Sannan ya soya musu omelette ya kai dining area ya haɗa da bread ya ajiye tare da cup. Sannan ya dawo ya buɗe fridge ya ɗauki naman kan da ya dafa lokacin weekend ya yi warming ɗinsa saboda ya san tana so sosai. Sannan ya koma bedroom ɗin har lokacin tana kwance inda ya barta. Ya saki murmushi ya san ta gaji sosai. Ya zauna a gefen gadon yana tausa mata kafafuwanta cikin ƙauna har sai ta buɗe ido tana kallonsa. A hankali ta ce, "Ya dai baka tafi ba?" Gyaɗa kai yayi ya ce, "Sallah." Ta ce, "Teddy, wai zan gudu ne? Wallahi bacci ne a ido na, kai ma ka sani," ta faɗa a shagwabe. Yar siririyar dariya ya saki yana kallonta. Ta wani tsare gida tana masa mishi-mishi da ido ya ce, "Menene ya kawo maganar guduwa kuma? Don Allah ki tashi ki yi wanka ki yi sallah mi breakfast, kin ji? So nake in tafi." Ta miƙe zumbur ta tashi zaune tana miƙa ta ce, "Ai sai ka ce min breakfast is ready." Ta duro kafafuwanta ƙasa ta zira takalmi ta faɗa ban ɗaki ta yi brush ta fito lokacin yana canja kaya. Shi a tunaninsa ma wanka take yi, amma sai ya ga saɓanin haka. Ya ɗan ɗaure fuska ganin za ta bar ɗakin ya ce, "Hanan, sallah fa." Ta ce, "Teddy, wallahi zan yi." Ya ce mata, "When?" Ta dire kafa ƙasa cike da shagwaba ta koma ban ɗaki tana faɗin, "Sai ka ce wani kabarin mu ɗaya da kai." Tana shiga ta ɗauraye hannunta da fuska da kunne da ƙafa kawai ta fito. Tana fitowa ya bi ta da kallon mamaki sai ya kasa daurewa ya ce, "Ina ce wankan tsarki zaki yi tukunna kafin alwalar ko?" Ta yi watsi da shi ya kira sunanta da faɗin, "Hanan." Ta ce, "Iye." Ta amsa a kufule sannan ta watsa masa daradaran idanuwanta cikin nasa tana faɗin, "Wai wannan bala'in da me yayi kama ne? Ina ce kowa da kabarinsa ko Abdallah, ko na ce ba zan yi ba ne ko kuwa zan gudu ne? Don Allah ka rabu da ni mana. Da wankan da sallan duka zan haɗa in yi su idan tashi daga bacci na, kaji? Akwai matsala," ya faɗa a fili yana kallonta. A zafafe ta ce, "Ka yi maganinta mana Abdallah, Allah shine shaida iyayena ba su takura min ba, don haka kai ma ba za ka takura min ba wallahi. Ina ce sai mutum ya balaga sannan za a fara yi masa waɗannan tsawwale-tsawwalen ko? To ni ban balaga ba tunda dai ban haihu ba, ina da sauran lokaci a gaba. Haka fa da azumi ka tsawwala min sai da na yi azumi guda 12. Babu tausayi bare imani, abin da bai wuce in yi guda uku ko huɗu ba a gida." Cikin tsananin mamaki ya ce, "Wane ne ya faɗa miki haka?" Ta murguɗa baki ta koma ta zauna. A hankali ya taka har inda take zaune, ya duka tare da ɗaura hannunsa a saman cinyarta ya ce, "Dukkan wanda ya faɗa miki haka to ya yi miki ƙarya Hanan. Shekarun balagar mace suna farawa ne daga shekara 9, ya danganta da lokacin da ta fara ganin al'adarta." Ta ce, "Ok, Dad ma ƙarya yake kenan ko?" Ya girgiza kai yana kallonta. Ta ture hannunsa daga cinyarta tana faɗin, "To ba zan yi ba Abdallah, idan kai ke raba aljanna idan na zo shiga, don Allah ka hana ni." Ta fashe da kuka tare da birkicewa a bisa gado. Nan da nan jikinsa ya hau kyarma, kamar ya kife a ƙasa ya miƙe ya bi ta bisa gadon, ya maido ta jikinsa yana faɗin, "Ba haka nake nufi ba Hanan, ki yi haƙuri don Allah kin ji? Ban yi hakan dan na bakanta miki rai ba, stop crying please." Ta fara ƙoƙarin fusge jikinta.
Amma ya rungume ta gamgam, ya ɗaura kansa a saman ƙafarta yana lallashin ta haɗi da bata haƙuri, domin jin kukanta yake yi har cikin zuciyarsa. Zai fi sauƙi a sara masa adda fiye da yadda take kukan nan. Jikinsa ne ya ɗauki ɓari, da ƙyar ya samu ta daina yin kukan, sannan ya samu nutsuwa. Sallar da bata yi ba kenan, bai kuma sake yi mata maganar ba gudun ɓacin ranta. Ya lallaɓa ta suka fita suka yi breakfast ɗin, sannan ya dawo da ita ɗaki kamar mara lafiya. Tana cika tana batsewa. Haka ya kwantar da ita ya bi ta da bargo tare da sumbatar goshinta. Sannan ya kammala shirinsa ya fita ofis, lokacin tuni ƙarfe 9 ta wuce. Abdullah Faruk shine cikakken sunansa. Ɗa na farko ga Alhaji Faruk bawan Allah da Hajiya Marja, suna da arziki sosai saboda tsohon ma'aikacin gwamnati ne. Sannan ya riƙe noma da kiwo hannu biyu, ita kuma 'yar kasuwa ce. Suna da yara biyu, da Abdallah sai kuma ƙanwarsa Aminatu. Su duka sun yi aure. Iyayensu sun tsaya musu, sun samu ilimin addini da na boko daidai gwargwado, domin shi Abdallah PhD gare shi a ɓangaren accounting. Shi ne yake aiki a banki a matsayin manaja saboda yana da sha'awar aikin bankin tun yana ƙarami, yayin da Aminatu kuwa ta karanci physics kuma iyakarta digiri, tana teaching a wata government secondary school. Kyakkyawa ne na asali kuma ɗan kwalisa mai cike da izza da ƙasaita. Idan kaga yana magana to a gida ne, yana da kyawun mu'amala da jama'a, taimako da kyautatawa. Sai dai yana da banzan hali wanda ya zame masa ɗabi'a ta rashin son baka mummunar mace, sannan yana masifar son kyawu. Wannan kyawu shine ya ruɗe shi har ya auri Hanan, ya ɗauki son duniya ya ɗaura mata. Hanan Jamil yarinya ce 'yar gatan daɗi, 'yar asalin Sokoto, aiki ne ya kawo babanta Katsina, rainon madara ce, yayan Bournvita, rarrafan kafet, kyakkyawa ce ta gaske, sai dai kyawun ɗan maciji gare ta, bata san komai ba sai latsa waya. Ta fara karatu a Germany sai ta dawo gida, wai a cewarta ba za ta iya baiwa kwakwalwarta wahala ba tunda take ba taɓa zuwa Islamiyya ba, shi yasa suka yi hannun riga da tarbiyya. Duk duniya ba ta da wani abu mai mutunci sama da iyayenta a idanta, su ne kaɗai suka cancanci girmamawa a duniya. Yar siririyar dariya ta saki haɗi da taɓe baki lokacin da wata Queen Bee ta turo foton sabon gidan da za su koma. Tun daga bedroom har gate ɗin gidan bata bar komai ba. Hanan ta soma zooming tana ɗan murmushi ƙasa-ƙasa kafin ta yi tagging hoton banɗaki ta rubuta, "Wannan tiles ɗin low quality ne. Da ni aka sa wa shi wallahi da an ga rashin mutunci." Hafsi ta maido ido, "Wane mutum bestie, ai ko ɗin na daban ne." Queen Bee ta yi tagging maganar ta tace, "Haba dan Allah, ki ce ni ya raina wa wayo." Hanan ta miƙe tsam ta shiga ban ɗakin su mai kama da aljannar duniya. Ta fara ɗaukar hotuna a kowane guri. Sannan ta tura group ɗin, a ƙasa ta rubuta, "Kin ga mai kyau nan kuma kalar gayo, irin wanda aka sa miki shine a ban ɗakin mai gadin gidana." Kusan mutane biyar ne suka yi tagging pictures ɗin suna gurnani kamar karnuka. "Wow, toilet ɗinki ya burge ni wallahi." Maman Nana ce ta ce, "Ku kam dan Allah ku daina haka mana. Iya ƙarfinsa kenan ya saka, wani ma haka yake nema amma bai samu ba." Hanan ta taɓe baki ganin maganar maman Nana, ita kan bata da lokacinta, amma ta tabbatar 'yan koranta na da shi. Ilai kuwa ta fara samun martani daga mutane, wai 'yan bakin ciki talaka, wane ne ma ya adding ɗinta? Pete admin ta cire ta cikin abin da bai fi minti 2 ba. Karfe 4 Abdallah ya dawo gida, saboda jiya ma wasu abubuwa ne suka tsare shi. Kai tsaye gidansu ya nufa. Ya samu Ammi ta yi tuwon shinkafa miyar agusi, ta ci busasshen kifi. Yawunsa ne ya tsinke tun kafin a yi masa tai. Ya zauna kusa da ita ba tare da magana ba, ya saka hannu a cikin bowl ɗin ruwan da ke gabanta ya wanke hannunsa sannan ya soma ci. Bata ce masa komai ba, sai dai akwai tarin tambayoyi a tare da ita. Idan bata mance ba, baya kwana 3 daga ofis bai biyo ba, kuma sautari kai tsaye abinci yake tambaya, to ina matarsa? Nan ta tsame hannunta ta wanke, sannan ta janyo kula ta ƙara masa leda ɗaya. A hankali ya ce, "Ammi, gaskiya yayi kaɗan." Ta ƙara leda ɗaya. Sannan ta zuba masa zoɓo a kwaf ta tura masa. Kai da ganin yadda yake cin abincin kasancewa a yunwace yake. Ta ɗauke kanta daga kallonsa ta ci gaba da duba littafin addu'o'in da ke gefenta. Sai da ya cinye tuwon nan tas sannan ya saki ajiyar zuciya yana faɗin, "Amina, ina wuni?" Ta ce, "Awu, dama ba mu gaisa ba." Gyaɗa kai yana barmishi tare da janyo robar maganin ciwon ƙafarta da ya gani a gefe ya soma shafa mata a ƙafa. Ta ce, "To ya aikin?" "Alhamdulillah," ya faɗa a hankali. "Ita fa Hanan ɗin?" "Lafiya lau Ammi, tana nan tana nacin in kawo ta, amma na ce ta yi haƙuri sai gobe sannan za mu zo." Kuma fa ƙarya yake yi, kawai yana jin bai kyauta a ce wata 3 suna gari ɗaya da matarsa ba, amma bata zo ta gaishe da mahaifiyarsa ba. Duk da babu irin nacin da bai yi ba akan ta zo, sai dai ta yatsa na fuska ta kawo uzurin wai ba ta son fita. Amma hakan bai hana ta kiransa yana ofis ta ce wai tana gidansu ba.
Sun dan taɓa hira irin ta uwa da ɗa, amma ko da wasa ba ta tambaye shi matsalar gidansa ba. Wajajen ƙarfe 6 na yammaci ya tashi zai tafi, ya yi duru-duru yana sosa kai, cike da jin kunya ya ce, "Ammi, a ɗan zuba min tuwon nan in tafi da shi don Allah." Ta ce, "To kai ne zaka ci ko Hanan?" Ya ce, "Ni ne, Ammi." Kai tsaye ta ce, "Ni kam na gaji da baka cin abinci a gida wallahi. Kana da matarka, idan kana so to ta yi maka mana Abdallah, ko ku sai uwarka ce ta iya girki kawai?" Ya ce, "Please Ammi, wallahi bata iya girki ba." Sai kuma ya yi shiru. Ta ɗauke kai kamar bata ji me ya faɗa ba. Cikin inda inda ya ce, "Amina, please." Ta ce, "To menene amfanin matarka? Adalci ne ka same ta ta yi maka girki ka barta da shi ba tare da ka ci ba? To ba zan baka ba, kawai ka je ka ci na gidanka." Ya ce, "Ai Ammi, wallahi bata iya ba," ya faɗa kai tsaye. Cikin kulawa ta ce, "Lafiya dai, ko ko bata jin daɗi ne?" Ya fara so saƙeya yana faɗin, "A'a, da yake ita Hanan ɗin am dama Ammi, ina so in faɗa miki wata magana. Ammi, dama a ɗan nemo mana mai aiki kin ji, saboda ita Hanan ɗin bata saba da wahala a gidansu ba. Komai ma mai aiki ce take yi musu, shi yasa girkin ma." Katse shi ta yi ta ce, "Kaga, ya ishe ni haka, ni ba sai ka wahalar da bakin ku ba, babu wata mai aiki da zan samo muku. Amma ita da yake bata saba wahala ba, ai na san ba za su rasa masu aiki a gidansu ba ko?" Ta miƙe ta bashi guri, shi dama ya san Arina, shi yasa bai taɓa faɗa wa Ammi halin da suke ciki ba. Saboda tana cikin waɗanda suka so hana shi aurenta, suna faɗar wai gidansu babu tarbiyya, babu mutunci, babu ilimin addini. Sun manta da akwai kyawu. A lokacin Abba ne ya tsaya masa har ya aure ta. Ganin ta shiga ɗaki ne yasa ya shiga kicin ya ɗebo tuwon nan leda huɗu da miya, saboda ya san za ta ishe su ci da daddare, saboda har ga Allah ya gaji da cin abincin restaurant. Sannan gobe weekend ne, yana da chance ɗin da zai girka musu lafiyayyen abinci, sannan ya yi musu stew a saka a freezer da zai kwana 3. Alabashi ko farar shinkafa ne da spaghetti sai ya lallaɓa ta ta dinga dafawa kafin ya dawo daga office. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.